Su o'o dai ba a da aiki sai latsa-latsan waya, a kira wancan a kira wancan.
Ita ta sani rayuwar da ta ɗaukan makanta kenan, haka take ganin zai fishe ta.
To wai kowa ya gaya muku cewa ba a hutawa a makaranta? Mutum ba zai ji daɗin rayuwarsa ba.
Ke biki san lokacin karatu ba, biki san lokacin danna waya ba?
Sanda nake karatun dukan ku ba wanda ma ya sani.
Ba ki karatu cikin makaranta, ina ke karatu?
Kuma haka zan ci jarabawa in bar ku ba?
To watakila ta san abin da ta taka.
Wai abu ne mai kamar wuya. Gurguwa da aure nesa.
Gayan can yana burge ni. Wallahi yaron can yana burge ni.
Shoemaker. Shoemaker.
Gane min aikin san ire-iren su ne.
Lalla ku ba ku san abin burgewa abin sha'awa ba. Sakarai fa.
Na lura da ke duk mutumin banza cikin makarantar nan yana burge ki.
Gaskiya ne, maganar ki gaskiya 'yar uwa.
Zai fa iya dukansa fa.
Me haɗinka da wacce yarinya?
Ban gane na santa ba. Ya ina matsayin malamin ta ka tambaye ni cewa na santa.
Kai. Ɗalibar ka ce an ce an baka izinin ka ringa magana da ita anyhow ne.
Magana nake akan karatunta, naga tana da ƙwazo. Ni kuma nake gaya mata cewa ta dage da cigaba da karatu domin ina buƙatar ta fita da first class. To akwai laifi a cikin haka?
Shoemaker.
Wancan yaron ya shiga gona ta sai na yi maganin sa.
Ke tsaya. Kin san menene? Duk yanda aka yi yana son Ummi ne, kuma kin san shi yana son Ummi.
Su suka ga za su iya. Mu karatu ne a gabanmu, daga nan mu ɗora da bala jawo.
An taɓa sare ma hannu ko agara?
Ba taɓa ba da dukkan alamun mai gida.
Ba taɓa ba.
Ka ci gaba da kula ta.
Ce mai gida. Ba mutum.
Sa su gudu. Me sa su gudu? Ga me sa su gudu.
Wannan yaron faɗin iskan gaske ne. Har wani kake mun? Lalle kuwa. Za mu haɗa kai a exam. Na rantse da Allah idan baka yi wasa ba, da carry over ka fita daga makaranta. Ni za ka yi wani ko?
Zita, na kwandalo da ke nan gurin ne domin in gaya miki wata magana, kina ji na? Wannan yarinyar, na ga tana da samari da yawa. To shi ne na kwandalo ki nan gurin in gaya miki cewa na ga ta fiye samari da yawa, ki sa min ido a kanta, kin gane? In dai kika ganta da wani, idan na dawo ki gaya mun gobe da yake zan je kulab ne. Wata budurwa ta ce ta kira ni can zan je fati. To duk wanda kika gani da ita ya kamata ki gaya mun ko waye. Ni kin san taurin kaina, kin san jahilci na wallahi. Ya kamata ki gaya mun ko waye kika ganta tare da shi.
Kar ka damu, ko me ke wakana zan shiga cikinsu, duk abin da ke faruwa kamar a gaban ka ake.
Ok, to normal. Sai ka sha uwar yaro ya ta sha. Dole don babar yaro.
Allah taimaki sarki.
A ina godiya. Bari mu duka.
Baiwar Allah, ina maki magana kin yi min biris kin share ni. Ko ba ki amsa sallama ne? Ke ba musulma ba ce? Amma ya kamata a ce gaskiya ki saurare ni. Idan na fahimce ki, iPhone 13 ɗinki ta fi ni muhimmanci.
Solari, bawan Allah ne, bawan Allah ne, Munir bawan Allah ne ɗan makaranta. Bawan Allah ne, bawan Allah ne, Munir bawan Allah ne ɗan makaranta.
Kai sai yanzu kika gama lecture kika shigo cafeteria? Ni har na ma cinye abinci na ai. Sai dai in sa a kawo miki wani.
Bari kawai, wallahi raina ne a ɓace.
Munir ba shi da inci.
Me yake faruwa?
Bari kawai, saurayina ne ya ci amana ta, amma duk da cewa bana cin amana sai na rama. Kawai so nake kai ta mu kulla alaƙa ne ni da kai, ni ma in shigo rayuwarka.
Adana ni sana.
Ai normal ne, ba matsala, hanya a buɗe take kawai.
Haka za ya sa in yi da
Kenan, godiya nake.
Munir bawan Allah ne ɗan makaranta.
Malam.
Yawwa Saudat, da fatan aikin da na baki, kin je kin kammala shi, everything is okay.
Ina fa? Ni gaskiya wallahi yarinyar nan tana da wuyan sha'ani.
What the fuck?
Sai dai idan kai zaka gwada da kanka, kila ko zaka dace.
So shikenan, idan ke tafi ƙarfinki, ni ba tafi ƙarfina ba. Idan kwa taƙi, za ta yi ta karatunta. Ke kin sani yayi.
Munir bawan Allah ne ɗan makaranta. Munir ba shi da inci. Munir ba shi da zalunci. Munir ba shi da inci. Munir mai tsoron Allah ɗan makaranta. So, Solari, Solari, ɗan makaranta. Solari, Solari. Munir ba shi da inci. Munir ba shi da zalunci. Munir ba shi da inci. Munir mai tsoron Allah ɗan makaranta. So, Solari, Solari, ɗan makaranta. Solari, Munir bawan Allah ne ɗan makaranta.
Ah, my lady, why you not come to my office? Kika zo kika zauna a nan lafiya?
Kaga malam, duk maganar da za mu yi da kai kawai mu yi ta a nan gurin. Ni ba wani ofis ɗinka da zan je, kawai duk abin da zaka faɗa min ka faɗa min a nan gurin shine kawai.
Why are you doing this, my lady? Kamar kina da taurin kai sosai haka. Ki zo mu je office, maganar da za mu yi tana needing privacy. But amma kin zo kin zauna a nan, magana a nan ai bare yi bayi.
Eh, na ji. Duk abin da zaka faɗa min kawai ka faɗa min, in kuma ba haka ba zan yi tafiya ta.
Of course, my lady. Why you no want to join my life? Ki zo cikin rayuwata, me yasa ba kya so? Bayan kin sani money, everything, ko nawa ne kike buƙata? Zan iya baki. Amma kina gardama haka.
Kaga malam dakata. Kai ne kuɗi suke a gabanka. Ni kuɗi ba a gabana suke ba. Ni ilimi na zo nema. Sannan kuma ni ba 'yar iska ba ce. Idan iskanci kake so, ka je ka nemi 'yan iska irin ka, ku je ku yi watsewar ku. Amma ba tare da ni za ka watse ba. Kuma ina so ka sani, wallahi hawainiyarka ta kiyayi ramatan. Kuma wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, saboda haka wallahi ka shiga hankalinka malam. Kai yanzu in ba abun kunya ba, ka ce wai ɗalibarka za ka yi lalata da ita? Ai wannan lalacewa ta yi yawa wallahi.
Okay? Na ji duk abin da kika faɗa. Let me tell you something. Ki sani, idan har baki amshi bukatata a gare ki ba, har ki bar makarantar nan, duk course ɗin da zan gabatar a makarantar nan, kar ki expecting zaki nasara. That's all. Nothing more.
To so what? Eh? Sai me kuma, sai me? Aikin banza, aikin wofi. Mu da Allah muka dogara wallahi.
Munir mai tsoron Allah ɗan makaranta.
Yarinya ce ki. Sai kin fara ganin result ɗinki yana juyi wani iri. Da kanki zaki zo gurina, ba a kanki muka fara ba.
Wanda ya so ka kaso shi.
Munir ba shi da inci, Munir ba shi da zalunci, Munir ba shi da inci, Munir mai tsoron Allah ɗan makaranta. So, Solari, Solari, makaranta, Solari.
Assalamu alaikum. Haba Abdul. Wai me duk nake ganin ka cikin damuwa ne? Saboda ka faɗi jarabawa, kai baka san ƙaddara ba? Ai ƙaddara ce, ka ɗauka cewa a haka ƙaddarar ka take. Ba na so in ga dan ka faɗi jarabawa ni na ci, ka kasance cikin damuwa.
Ai wannan abin haushi ne a gurina kuma abin tir. Ina karatu sosai da farga tare muka shigo makarantar nan fa da kai. A ce amma ka jarraba ni na waɗi, me zan ce wa Abba da Umma in na je?
Ba damuwa, kar ka damu, in dai wannan ce matsalar ka, insha Allahu idan muka je gurin Abba zan ma bayani yadda aka yi ka faɗi jarabawa ba tare da ya yi ma faɗa ba. Kawai ina so kar ka sa kanka a cikin damuwa, ka ɗauka cewa haka ita ce ƙaddarar ka. Ka ji? Kar ka damu.
Allah ya sa.
Munir mai tsoron Allah.
Ba wani abu ba ne da ya sa na tara ku, illa iyaka don in sanar da ku abubuwan da nake so ku sani da ma waɗanda ba na so. Zan so in fara da ke Hajiya, tunda ke ce babba, ke ce uwar gida. Kin san dukkan wani abu da nake so da kuma abin da ba na so. To maƙasudin tara ku a nan shine, kamar yadda kika sani, wannan ita ce ƙanwarki kuma amarya, wato Ummi. Ina son ki riƙe ta amana a matsayinki na babba. Ki riƙe ta amana a matsayin ƙanwarki, ku zauna lafiya. Duk wani abu da zai jawo muku tashin tashina ko fitina a tsakaninku, ba na son in ji kwata-kwata. Yanda muke zaune lafiya da ke, kina ƙoƙarin ki kyautata min, ki kuma bani haɗin kai daidai gwargwado. To yanzu lokaci yayi da ina son in ga ƙari akan abin da kike yi. Don haka ki riƙe ta amana, ki zauna da ita lafiya a matsayin ƙanwarki. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ban sani ba ko kina da wani abu da za ki ce?
A'a, ba abun da zan ce, sai dai kawai fatan Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin ya rabbi. To alhamdulillah, kamar yadda nake faɗa muku Safwan.
Na'am Daddy.
My son, my mommy, Zara.
Na'am.
To ga antinku nan, ku riƙe ta bisa amana. Kuna jina da kyau?
Insha Allah Daddy.
Ku yi mata biyayya tamkar mahaifiyarku. Kada in ji kada in gani.
In Allah ya yarda Daddy, za mu kiyaye.
Ke ma na zo gare ki. Kamar yadda kika ji na yi duk waɗannan jawaban, to ina son ke ma ki ƙoƙari ki koyi da abin da kika zo kika gani na zaman lafiya a wannan gida. Daidai gwargwado na san kina da hankali, kina da biyayya, kina kuma da haƙuri. To ina son in gan shi a wannan gida.
Allah ya muku albarka.
Amin Daddy.
To ban sani ba ko kina da wani abu da zaki ce?
Duk abin da zan faɗa, ta riga ta gama faɗa, sai dai mai addu'ar Allah ya bani ikon farantawa.
Amin. Amin ya rabbi. To Allah ya muku albarka. Allah kuma ya haɗa kawunan.
Amin Daddy.
Ina ganin yau wannan ita ce rana mafi farin ciki da soyuwa a gare ni. Kasancewar Allah ya haɗa mu dukkaninku, kun fahimce ni, kun kuma bani wannan goyon baya. To ina ga babu wani abu da ya rage da mu kyautata abin da ya kamace mu, shine mu yi wa Annabi salati.
Munir bawan Allah ne ɗan